Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.
Jaridar Le Canard en Furie ta ce ga saƙo zuwa ga majalisar sojoji ta CNSP, gini ana yin sa ne da maginan ƙwarai, ba a bayar da ayyuka ga masu halin gara ko irin ƙwarin nan da ke rarake kaya ba. Saboda haka ya zama wajibi Janar Tchiani da abokan tafiyarsa na CNSP su saurari masu faɗa masu gaskiya, duk kuwa da cewa tana da ɗaci. Gaskiya ɗaci gare ta, to amma kuma tana da amfani ga dukkan wani shugaban da ke fatan tafiyar da lamura cikin yanayin gaskiya don biyan buƙatun al'ummarsa. Saɓanin yadda aka lura da yadda aka fi mai da hankali wajen ƙarya da dai dukkan wasu abubuwa masu kama da haka. Jaridar ta ce ayar tambaya a nan shine, za a iya yi wa Nijar aiki cikin yanayin rashin gaskiya tare da marasa gaskiya da sace-sace da handamar dukiyar ƙasa da cin amana da ƙoƙarin kare martabar ƙasa a munafuce? Kawai CNSP ta baiwa wasu 'yan mugun nufi damar ɓata tafiyar da aka sa gaba, ta bar abubuwan a hannun wasu marasa kirki waɗanda ba abin da suka iya sai cin mutuncin duk wani wanda ke da kyakkyawar niyyar ba da gudunmuwa a dama al'amuran riƙon ƙwarya da shi. Jaridar L'Etincelle na cewa yanayin siyasa da harkokin rayuwar al'ummar Nijar a yau na nunin an zo zagayen ƙarshe a gwagwarmayar neman 'yanci. Waɗanda suka yi niyyar makure 'yan Nijar a tafiyar da aka sa gaba za su gane shayi ruwa ne. Nijar da jama'arta za su samu mafita ta alheri a fafutukar kare mutuncin kai. Wato dai shugaba Macron na Faransa da sauran shugabannin ƙasashe mambobin CEDEAO za su yi da na sanin abin da suka aikata. Kowa ya san cewa hamɓararriyar gwamnati ta kaucewa hanya, ta yi biris da nauyin da ya rataya a wuyanta, wato ta yi fatali da ayyukan kare 'yan ƙasa ta hanyar ba su damar morar 'yanci a fannoni daban-daban irin su zaman lafiya, tsaro, ilimi, 'yancin walwala da dai sauransu. Jaridar ta ce ƙa'ida ne shugaba a duk inda yake ya tanadi matakan biyan buƙatun al'ummarsa, ya kuma bi bayani lokaci zuwa lokaci kan ayyukan da aka yi domin al'ummar. Babban fata a yau shine a ƙarshen mulkin riƙon ƙwarya, majalisar CNSP ta bar al'amuran Nijar a hannun ƙwarai, a yi zaɓe mai tsafta, a kuma samu shugabanni masu kishi, masu tunanin aiki don 'yan ƙasa baki ɗaya, domin kaucewa sake komawa gidan jiya noman Goje. Jaridar Echo du Monde ta ce Nijar ta halarci taron zaman lafiyar da aka gudanar a birnin Lome na ƙasar Togo cikin yanayin bazata, domin sunan wakilin ƙasar baya kan takardar jerin sunayen mahalarta wannan zama. Abu ne da aka ɓoye wanda watakila ake kyautata zaton shugaba Faure ya yi hakan ne da nufin kaucewa ƙulle-ƙullen Faransa, wacce ka iya bin dukkan wasu hanyoyi don hana wakilin Nijar halartar wannan taro. Kwatsam aka ga ministan cikin gida Janar Tumba Mohammed ya hau mambari, inda a jawabinsa ya fayyace dalilan da ya sa sojoji kifar da gwamnatin Nijar, sannan ya kuma nuna rashin jin daɗinsa kan halayen CEDEAO, domin a yau a fili take bata damu da bukatun al'ummomin ƙasashen yankin ba. A maimakon haka, ta mayar da kanta ƙungiyar da ta fi mai da hankali kan alaƙar da ke tsakanin shugabannin ƙasashe. A saboda haka ne ma ya sa Afirkawa da dama ke kiranta ƙungiyar kare haƙƙin shugabannin ƙasashe. Jaridar Niger Inter ta ce shin an doshi hanyar gudanar da tarzoma kan matsalar tsadar shinkafa a Nijar ne? Shinkafa da ke matsayin abincin da mafi yawancin al'ummar wannan ƙasa ke ci, farashinta ya ƙaru da kashi 40 zuwa 50 daga cikin 100. Daɗin daɗawa, matsalar ma ta kai matsayin da inda da kuɗinka da kyar za ka same ta. Shinkafa ta yi ƙaranci a kewayen babbar kasuwar Yamai, Abin da ke fayyace nauyin da ya rataya a wuyan CEDEAO da hukumomin mulkin sojan Nijar, ya kamata su gwada wa duniya cewa rayuwar al'umma na da mahimmanci a wurinsu, kuma hukumomin dimokuraɗiyyar da ƙungiyar ke ikirarin karewa ba sa wasa da rayuwar jama'a. Jaridar ta ce su kuwa hukumomin mulkin soja, makomar gwamnatinsu ta danganta daga yadda za su tunkari wannan matsala, domin idan aka ci gaba da tafiya a haka, al'umma za ta ƙara fusata sakamakon wannan al'amari. Muddin CEDEAO ta ci gaba da kafewa a kan bakanta, to kam akwai yiwuwar fuskantar tarzoma a Yamai. To a nan za mu tsagaita da sharhin jaridun labari na wannan mako, da fatan za a kasance da mu a wani satin na gaba domin jin wani sabon sharhin da yardar Allah.
To wannan kenan, mai sauraro, daga jamhuriyar Nijar ɗin ka saurari sharhin jaridun mako cike da shawarwari zuwa ga shugabancin Janar Abdurrahmani Tchiani, kamar yadda kuka ji batutuwa da dama dai daga gidajen jaridu wanda suke bawa shugaban ƙasa Janar Abdurrahmani Tchiani shawara akan yadda za a tafikar da mulkin jamhuriyar Nijar. To a zahirin gaskiya, a haƙiƙanin gaskiya dai, dole shugaba ya ɗauki wasu daga cikin shawarwari da gidajen jaridun suka turo masa kamar yadda kuka ji. Domin tabbas akwai lamuran da ya kamata a ce an duba su domin ciyar da jamhuriyar Nijar ɗin gaba, kamar yadda take cikin wannan hali na ƙaƙa na kayi, hali na takunkumi da hali na rashin 'yancin kai daga turawan mulkin mallaka. To muna roƙon Ilahu Jalla mai duka da ya shiga cikin al'amarin, ya sa wannan shawarwari su je ga kunnen shugabanni, ko mu ce mahukunta na jamhuriyar Nijar ɗin. Muna fatan alkhairi tare da fatan Ilahu Jalla mai duka ya kawo mafita da sauƙi da rangwame, ya kuma yi mana gamdakatar a dukkan motsinmu. To mai sauraro, muna godiya da kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Haka zalika, idan wannan shine farkon kasancewarka, za mu so ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a dukkan wani lokaci irin haka, cike da labarai da kuma rahotanni masu ma'ana daga jamhuriyar Nijar ɗin. Haka zalika mai sauraro, idan kana da wani batu ko wani rahoto ko wani saƙo ko wani tsokaci, ka iya danno mana shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Muna godiya ga dubban al'umma masu turo mana saƙonni. Muna fatan alkhairi tare da fatan Allah ya sa mu gudu tare mu tsira tare, ya kuma zauna mana da ƙasashenmu na musulmai lafiya. Bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.